Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka kashi na 12. Gani ya shiga mota har ya tayar, shi ma tasa ya shiga tare da bin bayansa. Ya yi matuƙar ƙoƙarin kar ya gan shi kuma ya ci sa'a bai lura da shi ba. Ganin inda ya shiga, waya ya ɗauka tare da kiran Inspector Hussein ya masa bayanin komai. Nan take ya ce masa ya tura masa adres ɗin suna zuwa. Kusan mintuna 20 sai ga motar 'yan sanda tare suka shiga har cikin gidan. Domin da mai gadi zai musu tsiya suka taka masa burki. Dole ƙanwar naƙi ya masa rakiya har ciki. Hussein ya dinga kallon Adiyan bayan ya fito falon yana duban su. Lafiya kuwa? Ai idan da lafiya ba za ka gama a gidanka ba. Inspector Hussein ya dubi sauran 'yan sanda da suka zo tare ce, ku bincika min kowane ɗaki da ke gidan nan. Nan suka bazuma mata biyu suka fito da su. Yallaɓai, ga waɗanda muka gani, wanda kuka yin arziki babu a jikinta. Ya nuna ɗaya daga ciki. Sai mu da ke ta zare ido a ranta kuma tana ganin wannan karan wata dama ce ta samu ta kuɓutar ta. Ranka ya daɗe, wallahi ba laifin zaune balle na tsaye ya saka aka sato ni, kawai dan na taimaka wata yarinya da suka sato ta gudu. Inspector Hussein da Adiyan suka kalli juna, yayin da Hussein ya ji tamkar ya shaƙe sai mahal lahira. Ku kama shi. Inspector Hussein ya faɗa, nan take ku suka saka mishi ankwa. Ya fara wuki-wuki da idanuwa tamkar agola a rabon gado. Me na muku da za ku kama ni? Maganar da yarinyar nan kawai ta yi ya ci mu kama ka. Amma ka san yadda muke da ita? Ta faɗa haka ne domin ta tozarta ni don na ce ba zan aure ta ba. Ko ma dai menene idan mun je can za ka yi bayani. Aka ta sake yasa tare da Saima domin sun sani za su samu abubuwa sosai a kanta. Da wannan tunanin suka ɗunguma sai police station. Nihila. Sanye take cikin ƙananan kaya, riga ce top da mini skirt. Kanta ko hula babu sai gashinta da ta ɗaure da riban ƙato baƙi. Zaune take jikin ogan nata suna game a wayarsa sai dariya suke. Jinsa yake cikin nishaɗi da rabansa da yinsa ya daɗe. Hosbi, na ganin ni bata fito ba. Tabi da hankalinta na kan game ɗin da suke. Yo ai bai dace dama ta fito a irin wannan lokacin ba. Mata da miji na nishaɗi ai sai ta bar su. Ni kam ina so ko da yaushe tana kusa da ni. Ya kullum kuna tare, amma ya kamata dama idan kina tare da mijinki ta barki. Gyaɗa kai ta yi daidai lokacin da wayarsa ta fara ruri. Mika masa wayar ta tare da kwanciya jikinsa. Nihila na da son jiki sosai. Abin da aka faɗa ya sa shi miƙewa tsaye bayan ya kishingiɗar da Nihila gefe. Daidai fitowar nan ne ta kawo masa abinci. What? An kama Hussein kuma? Garin yaya? Nanne wuce ta ajiye tire a ƙasan kafe ta ɗago da sauri tare da zuba mishi na mujiya. Zuwa can ya kuma magana. Har gida fa ka ce, ‘yan sanda, me ya kawo su to? Ya dan kuma shiru sai kuma ya fice daga falon wayarsa a kunne. Wani murmushin farin ciki na tai da alamu damo zai kai ga harawa. Ta dubi Nihila wacce ta fara buɗe kulolin abincin. Nani ta ɗauki plate ta zuba mata soyayyar taliya da ta ji peas da carrot sai soyayyar jami'a da nama zuƙu-zuƙu ta tsiyaya mata tatacciyar madarar shanu a kwaf mai sanyi sai ruwa a gefe. Sannu fa, Nihila ta faɗa tare da zaunawa a ƙasa ta fara ci. Nanni ta girgiza kai da cewa, Nihila, ya kamata ki dawo tunaninki domin mu samu makamin guduwa. Duk da yau na lura addu'ar mu ta fara karɓuwa, 'yan sanda sun kama Huzaif. Huzaif ta ambata sai kuma ta ci gaba da cin abincinta. Nihila ta dago ta dubi Nanni wacce ta ci gaba da cewa, Huzaif ne ya sato ki, ya saka ki ɗayan gidan can kafin su dawo da mu nan bayan guduwar da muka yi. Kin tuno har muka je wani ƙauye aka kai ki asibiti? Ƙauye, asibiti a ina? Nanni ta girgiza kai. Bata so a ce har tunanin Nihila ya fata haka ba. Sai ta fara hawaye tana kallon ta. Ita kam ko a jikinta wayan tsayar kakkausa abincinta kawai take ci. MD, me kake cewa ne Muzammil? Wallahi da gaske nake. Ka san yanzu abubuwa ba sa boyuwa. Sai dai dan ba yi ba, mutane kamar suna jira wani abu ya faru. Wai me ke damun Adiyan ne? So yana zama hauka ne? Menene ruwan Huzaif a wannan lamarin da zai saka a kama shi? MZ ya jinjina kai cike da damuwa ya ce, to waye san masa? Duk ne yake wa bita da ƙulli dukan kabarin kishiya. Yo idan ba haka ba, menene gamin kifi da kaska? Huzaifa aminin ka ne, amma shine zai saka a kama shi saboda mugun son kai? Yarinyar nan ta yi aure, amma ba zai daina bibiyar rayuwarta ba. MD ya sauke numfashi kafin ya wani murmushi na yaƙe. Adiyan bai yi kuskure ba, domin abin da ni na kasa yake aikatawa. Tabbas shi masoyin Nihila ne na haƙiƙa, kuma na yaba masa ta wannan fannin. Duk da bai same ta ba, kuma ya sani ta masa nisa. Amma hakan bai hana ya ƙi taimakonta a lokacin da take buƙata ba. Ya saka an kama ni domin yana zargin da saka hannuna a ɓatan Nihila. Kamar yadda ni ma da farko na yi tunanin hakan akan shi.
Domin ya kama Huzaif ba wani abu ba ne, duk bincike ne ya zo da haka. Amma ya kamata mu je police station ɗin. MZ ya buɗe baki yana kallon sa da mamaki. Matarka fa yake so da bibiya, kai ba za ka nuna kishinka a kai ba? Yanzu ba wannan lokacin ba ne MZ. Domin Nihila ma Adiyan ne zaɓinta, ban ga laifinsu ba duka. Kuma na yi alƙawarin tabbatuwar muradansu muddin haƙata ta cimma ruwa. Gaban MZ ya biyo bayansa, jikinsa a mugun sanyaye. Mudassir da Muzammil suka dinga kallon ɗan sandan bayan ya musu bayani. MD ya haɗiye wani yawo mai ɗaci. Ya saka hannu yana dafe kansa, a zuciyarsa yana ayyana. Wannan ake kira ashe makashinka yana tare da kai. Amma har lokacin zuciyarsa ta kasa aminta da cewa Huzaif ne zai aikata hakan. Inspector ne ya bada izinin a shigo da Saima, wacce ita ma ta bugu sosai. Duka maninta sun sauya, domin da ta ki faɗin gaskiya sai da ta ji jiki. Wayar da aka kira MZ ne ya fita domin ya amsa. Ki musu bayanin abin da ya faru ranar da su Nihila suka bar gidan. Ya faɗa a tsawace bayan an shigo da ita. Kuka ta fara da faɗin. Ni ce na taimaka musu, ita da mai aikin Huzaif suka gudu da niyyar zan koma ta ciki na fita sai mu haɗe ta can. Sai na rashin sa Huzaif ya dawo ya rutsa ni. Kuma da muka bi ta wajen ba mu gansu ba, an ci wuya kafin mu same su a wani ƙauye. To tunda muka dawo wallahi ban san inda suka kai ta ba. Ni kuma Huzaif ne ya ce a kai ni gidansa a tsare ni. Ta ƙara shi tana wani ɗan marayan kuka. Tuni idanuwan MD suka ɗauki ja, Adiyan da ke gefe ya ce, yanzu duniya babu amana. Wanda ka bawa yadda ka aminta da shi, to da shi ne ake haɗa baki a gabayanka. Makut, MD ya haɗiye wani miyau mai kauri, sakamakon yadda miyan bakinsa ya ƙame sosai. Bakinsa ya bushe lokaci guda. Kallon Adiyan yake babu ko ƙiftawa kafin daga bisani ya ce, ina so a kai ni gurin Huzaif. Jiki ya sanye tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Haka suka nufi wurin da aka rufe Huzaif, shi ma ya ci bugu sosai. Jikinsa ko riga babu, daga shi sai gajeren wando. Ɗan sandan ya ce, ka gan shi nan, duk bugun da ya ci ya ƙi magana, ya ƙi faɗa mana inda suka kai yarinyar kwata-kwata. MD ya ɗago jajayen idanuwansa waɗanda ganin Huzaif ya tuna cin amanar da ya masa, yasa suka fara tara ruwa, duk da ƙarfin zuciya irin tashi. Huzaif ya kira sunansa muryarsa cike da rauni, ya ɗaura da faɗin, me na maka Huzaif? Ko soyayya da nuna maka ce ta yawan da har ka aikata haka a gare ni? Dama wanda ya maka halacci ya kyautu ka mayar masa sharri? Shiru ya yi sakamakon jiri da ya fara ɗibarsa. Adiyan ya ƙaraso da sauri zai dafa shi, sai ya ɗaga masa hannu alamun ya bari. Ya dafa bango yana sauke numfashi a hankali. Ya sake duban Huzaif yana faɗin, wallahi Huzaif, da ka nuna mini kana ƙaunar Nihila a lokacin da zan aure ta, da kai za ka aure ta. Ka sani idan na yi wa Abba bayani zai aura maka ita, domin da ni da kai duka ‘ya'yansa ne. A da ban da yanzu da ka zama kura da fatar akuya. Huzaif, ka cutar da zuciyata, cuta mafi muni, ka sa na ƙara tsoron duniya da mutanen da ke cikinta. Nan take tari ya sarƙe shi ya fara dafe ƙirji yana kakari. Da sauri Adiyan ya riƙe sa yana masa sannu. Daidai shigowar Abba da Baba. Baba ma ya kama sa yana masa sannu. Suka zaunar da shi saman bencin da ke wurin. Abba da ke tsaye ya riƙe ƙarafan da Huzaif ke ciki ya ce, Huzaif, da gaske kai ne ka aikata abin da ake zargin ka? Huzaif, ƙaunar da muka nuna maka ce ta saka ka saka mana da ɗaci mafi muni? Kai, duniya ina za ki kai mu? Duniya makaranta. Tabbas ka koya mana karatu mai wuya haddacewa, wanda ba za mu iya manta da shi a cikin karatun da duniya ta karanta mana ba. Alhaji, ka samu wuri ka zauna. Ɗan sandan ya faɗa gani yana numfarfashi. Abba ya dakatar da shi ta hanyar faɗin. Ɗan sanda ya faɗi inda ya kai 'yar mutane ko? Ya kamata a yi gaggawar ɗauko ta domin a yi bincikenta. Don na fi tunanin Huzaif ɗan shan jini ne. Wallahi Alhaji ya ƙi faɗa, amma dole zai faɗi inda take. Abba ya kuma kallon Huzaif murya a raunane ce, Huzaif, Allah ya gani duk soyayyar da na nuna maka saboda zaman aminta da mutuncin da muka yi da mahaifinka ne. Na ɗauke ka tamkar ɗana sakamakon janka a jiki da Mudassir ya yi. Kallo ɗaya nake muku tun da har zuwa yau. Kafin Muzammil ya kira ni sanar da ni zagon ƙasan da ka mana. Nihilatul Khairi randa cikin ɗaka ce da Allah ne mai bata ruwa. Ka san duk irin gwagwarmayar da ta sha ita da mahaifiyarta. Wacce ta gaji a satin nan ita ma ta gudu. Idan baka tausaya Nihila ba, bai kamata ka kuntata mata ba. Huzaif da duk abin da suke faɗa yana jin su, bai ko ɗago kai ya kalle su ba. Sai yanzu ne ya ji an zo gurin da ya kamata ya maganto. Ku yi haƙuri Abba, tabbas na san na ci amanar ku, amma ina mai neman afuwar ku. Kuma zan faɗi inda Nihila take, idan kun ji can za ku ga mai alhakin satar ta. Ni ma taimaka musu kawai ne, amma tun lokacin zan na fara faɗa masa gaskiya yake. Wa nufinka ba kai ɗaya ba ne kenan?
Ɗan sandan ya tambaya a fusace. Eh ƙwarai, ba ni kaɗai ba ne. Zan faɗa muku inda suke, a can ne za ku ga ko wane ne. Bayan ya faɗa da inspector da wasu 'yan sanda biyu, sai Abba da Adiyan, MD da Baba suka tafi a motar 'yan sanda. Ko da suka ƙarasa a buɗe suka iske gate ɗin gidan. Hakan ya sa kai tsaye suka kutsa ciki, sai da sun take rashin sa'a ba kowa gidan. Haka suka dinga kutsa kai kowane ɗaki suna dubawa, amma ba kowa. Da alamun mai alhakin ya ji abin da ya faru ya kwashe su daga gidan. Saboda ya san dole Hussein zai faɗa wa 'yan sanda. MD ya dafe ƙirjinsa da ke barazanar tarwatsewa. Taga-taga ya zai faɗi da sauri Adiyan da ɗan sandan ɗaya suka riƙe shi. Ganin halin da yake ciki ba ɓata lokaci aka ɗauke shi sai asibiti. Mama. Kawu Bala ya ja dogon numfashi bayan mama ta sanar da shi komai. Ya dube ta cike da damuwa. Shi ne dalilin da ya saka iyayen mutum farko suka ƙi wannan aure. Domin dama an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau kan dala da gwauron dutse ba dole ya hango shi ba. Duk sun nuna miki, sun miki wannan bayanin akan Hausawa, amma kika yi kunnen uwar shegu. To yanzu ina soyayya take? Mama ta share guntun hawayenta ta ce, Bala, ni wannan ma bai dame ni ba kamar na ɓatan Nihila. Kana ji da har na baro garin nan ba a san inda aka kai ta ba. Ta ƙara da rushewa da kuka. Shi ma cikin takaici ya ce, ai sun nuna miki ba sa ƙaunar jininki ne kawai, amma idan ba haka ba, ai bai kamata ma a yi banza da batun nan ba. Bala, ba banza suka yi ba, domin ko Mudassir yana ƙoƙari, mahaifinta ko ba ƙaunarta yake ba. Ban san me Nila ta tsare masa a doron duniyan nan ba. Kawu Bala ya ja dogon numfashi yana tunani can ya ce, insha Allah Nila tana cikin ƙoshin lafiya. Ni da kaina zan saka a bincika min duk inda take a can ɗin. Abin ya saka ni a tunani sosai. Mama ta dinga kuka, Kawu Bala da matarsa ne suka dinga rarrashinta har ta yi shiru, amma zuciyarta na mata zafi sosai. A ranar ba a kwana ba, Kawu Bala yi waya da wani abokinsa da ke Kaduna, ya sanar da shi dukkan abin da ke faruwa, ya nuna masa yana neman taimakonsa domin yin bincike akan lamarin. Idan ta kama mu har a gidan rediyo da TV a kai abin. Na ya tura masa kuɗin da za a kai cigiyar, duk da ya ce ya bar su shi ma kawu ne ga yarinyar, amma da yake yana da akawun ɗinsa sai kawai ya tura. Lokaci kankani aka saka cigiyar Nihila gidan talabishin da rediyo. Ina zaune ina kallon TV na ga an turo hotuna tare da bayanan nema na ake. Da sauri na kalli Nanni da ke gefe na, ita ma kallo na take. Cigiya ta fa ake Nanni, me yasa? Nanni wacce ta girgiza kai tare da dawowa kusa da ni da sauri ta ce, ba na faɗa miki ba kin iya yadda? Oga ba mijinki ba ne, sato ki kin tuna Nihila? Na dinga zare ido tamkar shege a rabon gado. So nake na tuna abin da take son na tuna ɗin amma na kasa. Sakamakon in na tuna ɗin sai ma na ji kaina na wani mugun ciwo. Har sara mini yake. Na dafe kan da sauri ina jujjuya shi. Nanni ta dafa ni. Nihila, ke matar wani ce. Huzaf ne ya kawo ki gidansa ya kulle. Ni ce nake kai miki abinci a lokacin har muka gudu. Muka je wani ƙauye aka kwantar da ke a asibiti kin tuna? Lokacin da ogansa ya zo aka kwaɗa miki wani abu aka? Wayo kaina, ki bari nan kaina yana min ciwo. Gana haka nan da sauri ta sake ta. Ta samu biro da takarda da ta ganin saman center table. Ta kwafi lambobin da aka rubuto a jikin TV ɗin cewa a neme su idan an ganta ko a samu wani labari game da ita. Jin motsi da sauri ta ɓoye takardar tare da komawa gurin Nihila. Oganan nasu ne ta gani, shi ma da sauri ya ƙaraso yana tambayar lafiya. Nani ta ce, wai kanta ne ta ce yana mata ciwo. Subhanallahi. Ya faɗa tare da miƙewa. Wani ɗaki ya shiga sai gashi ya fito da magani. Nani, ka mata ruwa ta sha. Ba musu ta miƙe da sauri ta nufi kicin. Ta ɗauko ruwa da kofi bayan ta tsiyaya mishi ta miƙa masa. Amsa ta ta sha maganin kafin ta kwanta saman kujerar. Oga da Nanni suna ta mata sannu. Yadda kai kawai ta yi nan da nan bacci ya kwashe ta. Oga ya dubi Nanni fuska ɗaure. Malama, me kika faɗa mata ne har ya sa kanta ya fara ciwo? Ni kuma? Ta faɗa tana zare ido kafin ta ɗaura da cewa babu abin da na faɗa mata. Kawai dai na ga ta riƙe kai ne ta ce yana mata ciwo. Allah ya baki ikon tursasa ta akan ta gano komai. A lokacin da na gane hakan ne za ki ɗanɗana hukunci daidai da laifinki. Yana faɗa ya wucewarsa. Nanni ta zauna jagob fuskar ta cike da damuwa kafin ta ɗaga hannu sama cike da rauni. Ya Allah, Ubangijin sammai da ƙasai, ka kawo mana mafita cikin gaggawa. Allah ka ga halin da muke ciki akan waɗannan mugayen mutanen da suka cutar da mu ta hanyar sato mu da killace mu ba tare da halin zaune ko na tsaye ba. Allah ka kuɓutar da mu daga sharrinsu, ka mana maganin su, ka tsare mu tsarewa irin taka ya rabbal alamin.
Wasu hawaye suka dinga gangaro mata ta fara kuka har da shesheka cike da raunin zuciya da ta ruhi da gangar jiki. Ta dinga kallon Nihila da ke bacci tana sauke numfashi a hankali kafin ta girgiza kai ta miƙe zuwa ciki. Alwala ta ɗaura domin yin sallar nafila da addu'o'i wurin sarki Allah mai kowa da komai. Lokacin da na farka na dinga kallon ko'ina da ke falon, na sake musuke idanuwa na daidai shigowar wani mutumi da ogan wanda ya ƙaraso gare ni da sauri. Nihila, kin tashi? Ya tambaye ni cikin zumuɗi. Na gyaɗa kaina alamun eh ba tare da na muguntu ba. Kina so ki ci wani abu ne? Eh, na amsa ina taɓa ciki na. Nanni. Nanni, ya ƙwala mata kira sai ga ta fito jikinta sanye da hijabi. Na'am, ranka ya daɗe. Ki kawo Nihila abinci. Okay sir. Ta faɗa tare da nufar kicin. Mutumin nan ya ce, abin da na gani a TV fa da gaskiya tsorata ne. Kowa mai wannan alhakin? Can suka sani Hafiz, za ma su yi su gama, don ba yadda za su yi, kuma ba gani nan nesa ba. Na yanke hukuncin gani na har abada su da ita. Domin na san duk da sun kama Hussein ba zai taɓa tona min asiri ba. Kai ko da ya faɗa babu ma mai yadda da shi. Oga ya faɗa daidai fitowar nan ne wacce duk ta ji maganar su. Taliya ce ta ajiye mata jalof ta manja saboda ulcer ɗinta tana tashi kwanan nan. Ya sa Oga ya ce a dinga mata abincin manja sai da ruwa. Kina buƙatar wani abu ne bayan wannan? Ogan ya faɗa yana kallon abincin da aka ajiye mini. Girgiza kai ne alamun a'a. Na fara cin abincin a hankali. Duka suka zuba mini ido ban ce da kowa komai ba har na ci fiye da rabi. Jin na ƙoshi na ɗauka zan mayar kicin ɗin da sauri oga ya ce, Nanni, amsa ki mayar. Za ta amsa ne saurin dakatar da ita. A'a bar shi kawai zan iya. Na dashi ƙofar na ji a jikina kallo na suke duka. Ina shiga na jingina jikina da ƙofar kicin ɗin ina sauke numfashi. Hannu na saka na dafe saitin ƙirjina. Tabbas na yi namijin ƙoƙari wajen danne zuciyata da yin komai a wannan bigiran. Kamar a allon majigi, haka nake ta ƙara hasasho faifan bidiyon. Na rantse idanuwana da ƙarfi ina tuna lokacin da na ji saukar abu a kunyar kaina. Saitin gurin na dafe wasu hawaye na zubo mini. Yaushe zumunci ya lalacewa haka? Wannan yankan baya ne mai wuyar ɗinkewa. Nihila, lafiya kuwa? Yadda na saukar muryar ne ya saka na juyowa a firgice. Take kuwa, kwanukan da suke hannuna suka zube a wurin. Wara mini ido yayi, na saurin basarwa ta hanyar ƙara fashewa da wani kukan. Ina ya rufe ƙafa ɗaya, da sauri ya ƙaraso gare ni. Lafiya ko honi? Ƙafata na bige kuma tana min zafi sosai. Ayya sorry, ai sai na ce ki bari nan ta kawo, kika ce a'a. Kin ga abin da ake gudu. Ɗauka ta yi cef har falon ya kwantar da ni saman kujera. Ya ɗan zame siket ɗin da ke jikina kaɗan yana hura mini gurin. Da yake tunanin a nan ne na bige. Ni kuwa sai faman washi-washi nake na nuna aiko min da sannu. Bari na je na amso min zafi na shafa miki. To, na amsa ina jan ƙafar sai ka rantse da Allah da gasken bigewa ne. Bayan fitarsa na dubi Nanni, wacce ke ta mini sannu har da ƙaro AC domin ta ga ina zuba da hawaye. Nanni, na kira sunanta. Na'am Nihila, sannu buguwa ba ta da daɗi. Gyara zama ne ta yadda babu yadda za a yi da bigewan ne na iya zama a haka. Da sauri ta kalle ni na gyaɗa kaina da cewa zan so ki bani labari a kanki kamar yadda aka katse mana a wancan karon. Da sauri ta ɗago tana mini wani irin kallo kafin ta dawo kusa da ni. Ta bani ta fara tana cewa Nihila, kai, Nihila kada ki ce min tunaninki ya dawo kanki. Dan murmushi ne kafin na juya na tabbatar da ba mai ganin mu ko jin mu na ce. A kallon bidiyon nan komai ya dawo min nan ne. Dama kuma na kwanta da tunanin abin da kika faɗa mini cikin ikon Allah kuma ganin bidiyon nan komai ya dawo kaina. Amma ba zan nuna musu komai ba da za su gane hakan har mu samu hanyar kuɓuta. Nana ta fara hawayen farin ciki. Tabbas na ji daɗi da tunanin ki ya dawo gare ki Nihila. Zan yi tunani sosai domin kuɓutar mu insha Allah. Allah na gode maka da ka amsa mini addu'a ta cikin gaggawa. Jin motsi da sauri ta koma ta kwanta tana washi. Oga ne ya shigo ransa a jagule yana duban nan ne. Ki tashi ki haɗa mata kayanta da naki, yau za mu bar gidan nan. Na kalli nan ne ta wutsiyar ido, ita ma ni take kallo fuskarta da damuwa. Magana fa nake miki. Ya kuma mata magana cikin tsawa. Da sauri ta miƙe har da ɗan tuntuɓanta ta shige cikin. Ƙarasowa ya kusa da ni tare da kama hannuwana. Na buɗe ido a hankali ina duban sa. My love, dole gidan nan ma za mu bar shi. Wai me yasa muke yawan tashi ne? Wancan ɗan gidan ma aka ce mu tashi, gashi ina son sa. Nan ma mun fara sabawa kuma ka ce za mu tashi? Zaunar da ni yayi, ni kuma sai ƙara narkewa nake kamar gaske. Akwai babban dalilin da yasa dole mu bar nan ɗin Nihila.
Ni ma ba a san raina da hakan ke faruwa ba. Zan fi kowa farin ciki a ce muna zaune ne wuri ɗaya cike da soyayya da farin ciki. Amma dole ta saka muke zaune haka. Ban kuma cewa komai ba, idanuwana na kan hannayensa da ke kan nawa. Tunani nake sosai akan me yasa zai aikata hakan ga MD. Wai shin ta yaya ya zamo shi? Ga Huzaifa mafi kusanci da shi, duka suka haɗu suka masa wannan yankan ƙauna. Na sake yadda mutum mugun ice ne, mutum mai abin mamaki sannan ɗan adam abin tsoro. Oga, kamar daga sama muka ji sautin farcen. Shi ma da sauri ya miƙe yana faɗin. Lafiya? Ya na ganka a gigice, Hafiz? Ba lafiya ba, wallahi 'yan sanda ne suka zo har nan. What? 'Yan sanda kuma? Eh, su fa ga su nan shigowa. Kafin ya yi wani yunƙuri har sun shigo. Yadda suka saita su da bindigogi ya sa ba shiri suka ɗaga hannayensu zuwa sama. Nila ta miƙe zuciyarta cike da farin ciki, amma a fili tana nuna kamar bata gane komai ba. Daidai nan Nanna ta fito daga ɗaki. MD. A ranar da aka yi shi asibiti, nan take aka ba shi gado saboda yanayin jikin nasa. Sosai hankalin kowa ya tashi, musamman Abba da Baba, duk sun kasa zama. Hatta Adiyan da ya biyo su ya tausaya wa halin da MD yake ciki. Kuma ya fahimci cin amanar da Huzaifa ya masa ne duk ya kawo wannan matsalar. Bai iya barin asibitin ba sai da aka tabbatar MD ya dawo hayyacinsa. Zuwa lokacin Inna da Umma sun zo, sun bar Amma gida cike da zulumi da tunanin halin da aka faɗa mata mudassirinta yana ciki. Mace ce mai matuƙar kawaici, amma tabbas ta kaɗu da ciwon nasa. Fara ma kuwa kuka ta saka lokacin da ta ƙaraso asibitin, ta faɗa jikinsa tana faɗin. Duk abin da ya same ka laifin zuciyarka ne da ta ɗaura maka mugun ƙulli ko makauniyar soyayya da ba ta da idanuwa. Inna ce ta ɓata rai ta ce, "Ikon Allah, ke kuwa Fara baki ganin halin da yake ciki zaki zo kina gunguni? Faɗa mata dai." Cewar Umma tana ƙyaƙƙyafta idanuwa na munafurci. Fara bata kula su ba, ta zauna gefen mijinta tana sharar ƙwalla. Adiyan ya kaɗa kai tare da fita wayarsa a hannu yana lalaban lambar MZ. Ya yi matuƙar mamakin duk abin da ke faruwa baya kusa, sai da har ta katse bai ɗauka ba. Kira biyu ya masa, ganin babu alamun ɗauka ya saka waya a cikin aljihu. Daidai ƙarasowarsa gaban motarsa ya shige ciki, tare da tayar da ita ya bar asibitin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.